إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 14 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1436 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 29 ga watan 8 a shekara ta 2015 na lissafin miladiyya. Za mu tashi a darasinmu na uku a karatunmu da muka fara na wannan littafi mai albarka, littafin Kashfu Shubuhat fi Tauhid na Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahab, wanda kuma Malam Salih Ali Sheikh ya yi masa sharhi da ta'aliki. Muna har yanzu cikin karanta abubuwan da Malam Sheikh Salih Ali Sheikh ya rubuta ko ya ambata cikin darasin da ya yi na karantar da wannan littafi, muƙaddima da ya yi akan tauhidi da muhimmancin karatunsa. Za mu tashi inda yake magana akan tauhidin rububiyya. Ya ce: lam yaj'alillahu azza wa jalla an nazara fi tauhidin rububiyyati al-ghaya. Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya bincike cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya ya zama wata manufa ce da wani abun da ake buƙatar ko a turo manzo saboda shi ba ne. Shi ne abin da ke fi da gaya a nan. Kun fahimci abin? Mun riga mun sani dai kashe-kashen tauhidi da malamai suka ambata, cewa tauhidi in ka kalli ta hanyar tatabbu'i da istiqra'i, ka dubi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karanta daga farko har ƙarshe, za ka lura cewa duk abin da aka yi magana akan tauhidi to baya fita daga lamari uku: ko lamarin wajibcin imani da cewa Allah shine mahalicci, shine mai mamallaki, sarki, kuma mai gudanar da al'amari, wannan shi ake ce rububiyya. Ko kuma magana akan wajibcin a kaɗaita Allah wajen bauta, wannan shi ake ce ma uluhiyya, ko kuma magana akan sunayen Allah da siffofinsa, wannan shi ake ce ma al'asma was sifat. To shi da abin da ake da dama tauhidi ya kasu kashi uku. To shi na farkon, maganar rububiyya, yadda da amincewa da sakankancewa da imani da tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, Allah shi ya mallaki komai, kuma shine sarki akan komai, mai gudanar da komai. Wannan abun ba a aiko da manzanni domin su kira mutane su san shi ba. Shi abin da malam yake so ya faɗa, ba wai saboda ba shi da muhimmanci ba ne. Idan mutum bai yarda da shi ba, dama bai zama musulmi ba. Amma yadda da shi shi kaɗai ba zai sa mutum ya zama musulmi ba, domin Allah maɗauki a Ƙur'ani ya gaya mana kafiran da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya koya musu tauhidi, har ma ya yaƙe su a kansa, sun yarda da wannan ɓangaren, amma duk da haka aka umarce shi ya yaƙe su, kuma ba su zama musulmi ba. Wannan abin ku fahimce shi yadda ya kamata. Ma'ana, yadda da cewa Allah ne mahalicci, domin rububiya tana da rukuni, ko in ce usul guda uku. Rububiya usul ɗinta uku ne: alkhalqu wal mulku wat tadbir. Sauran abubuwan duk tawabe ne. In aka ce rububiya, to abubuwa uku nan su ne ginshiƙai. Da halitta, Allah shine mahalicci. Babu wani wanda ya yarda da cewa duniyan nan akwai wanda ya halicce ta banda Allah. Ko akwai? Babu. Ba wanda ya da'awar shi ne da'awa ta gaske, babu wanda banda Allah subhanahu ta'ala. Banda Allah ba wanda ya da'awar cewa shi ya halicci sammai da ƙasa.
Fir'auna ya yi da'awa ta ƙarya a zuciyarsa. Allah ya gaya mana cewa a zuciyarsa ma bai yadda ba. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suka sun ƙita, sun yi musun, sun yi inkarin wannan haƙiƙa ta cewa Allah shine mahalicci, amma zukatansu sun yadda da wannan abu. Can a ƙasa zuciyarsu sun tabbatar da cewa Allah ne mahalicci, ya halicci komai da komai. A mun ji alkhalqu wal milku, ko mulku ko milkun duk zai shiga, domin milku ma'anarsa mallaka, mulku kuma sarauta, to duka na Allah ne. Sannan at-tadbir gudanarwa, babu mai gudanar da rayuwarmu banda Allah subhanahu wa ta'ala. Har Malam Ibnu Abil Izz Al-Hanafi a cikin sharhinsa na Tahawiyya, babban sharhin nan mai muhimmanci, yake cewa inkarin cewa Allah ne ya halicci sammai da ƙasa, shi ya mallaka kuma ke gudanar da su, ya ce lam yu'raf an ta'ifatin wahidatin min tawa'ifil muslimin, ko min tawa'ifi bani adam, ya ce na kuskure, min tawa'ifi bani adam, ba musulmi ba. Wato kore cewa Allah ne ya halicci wannan duniya da muke gani da mu da muke cikinta, Allah ne ya mallaka, Allah ne sarki a kai, Allah ne kuma ke gudanar da lamarin wannan halittar. A ce wannan zancen ba haka ba ne, ba a san wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin ɗan adam da ya yi wannan da'awar ba, sai wanda suka yi ƙarya kamar Fir'auna. Amma a ce ga wata ƙungiya ba ta yadda da Allah ne halitta ba, babu ita. Sai dai idan mutum a zuciyarsa ya inkari, abin nan kai a baki ya inkari, zuciyar kuma ba haka ba. Sai a irin zamanin yanzu da aka samu masu abin nan ilhadi, atheism, waɗanda ba su yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ba su ma yadda kai akwai shi ba. Su sun ɗauka haka duk abin da ka gani a duniya haka ya samu kansa, ko su ce wani abu ne mai suna nature, wato ɗabi'a, ita ta halicci ko ta samar da abubuwa. Wannan makarantar, ko in ce wannan mazhabar, tana nan har yanzu, akwai masu rubuce-rubuce ma a kanta. To abin da muke so ba wannan ne shine darasinmu ba. Abin da ya kawo mu magana a kansa shine wannan lamari na yadda da cewa Allah shine mahalicci, Allah ne mai gudanar da lamura, Allah shine kuma sannan sarki akan komai. To bai zama sababin aiko manzanni ba, ba dan shi aka aiko manzanni ba. Duk manzan da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da aka umarce shi da shi shine ya umarci mutane su bauta wa Allah, Allah nan da suka san shine mahalicci, Allah nan da suka san shine yake gudanar da lamarinsu. Ai kun gane wannan mutum. To mu je. Yace dalailu wahdaniyati llahi jalla wa ala, dalilai da alamomi da suke nuna yin magana akan dala'il, bambancin sa adilla, duk da dai wannan kowanne ana itlaqi akan kowanne, ba matsala ba ne. Akwai inda ake amfani da dala'il ana nufin adilla, akwai inda ake amfani da adilla ana nufin wato dala'il din. Abubuwan da suke nuni zuwa ga kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, qa'imatun fil afaqi, suna nan a tsaye, ma'ana akwai su. Duk abin da ka duba wanda ba Allah ba, ka san cewa Allah ne ya halicce shi. Suna nan a sasanni, wa fil anfusi, kuma suna nan a rayukanmu mu kanmu, ma'ana a ƙashin kanmu, in mun dubi kanmu za mu ga yadda Allah maɗauki ya halicce mu. Sai ce wa dalilin rububiyyati qa'imun zahirun bayyinu. Dalili akan rububiyar Allah, Allah ne mahalicci, Allah ne sarki akan abu, Allah ne mamallaki, kuma Allah ne mai gudanar da lamari. Wannan shi ma a tsaye yake, sananne ne, a bayyane ƙuru-ƙuru yake. Yace wa man nazara adna nazarin, duk mutumin da ya dubi mafi ƙarancin dubin da zaka iya ko binciken da zaka iya yi, wasala ilaihi, zaka same shi, zaka kai zuwa gare shi cewa lalle Allah shine mahalicci, Allah ne kuma mai haƙƙin rububiyya. Wali hadha, shine don haka malam ya ce don haka lam yaj'alillahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya an nazara fi tauhidihi fi rububiyyatihi, bincike cikin abin da ya shafi rububiyar Allah Maɗaukaki, tauhidin rububiyya kenan, ma'ana tauhidin Allah a cikin haƙƙin rububiyya, Allah bai sanya shi ya zama matluban, wani abin nema, min atba'ir rusuli, Daga mabiya manzanni ba. Babu lokaci da Allah Maɗaukaki ya aiko wani manzo ya ce ka je ka gaya musu ni ne halitta. Kun fahimci wannan zancen? Abin da malami ke so ku gane kenan. Allah baya buƙatar ya ce a san shi ne mahalicci, saboda kowa ya san Allah ne mahalicci. Wannan shine zancen da ake yi. Don haka in manzanni sun zo, me suke magana? Umarni akan me? Bauta. Ba maganar a san Allah shine yana nan akwai shi ba. Sanin akwai Allah sanannen abu ne. Ai kun gama Allah subhanahu ta'ala cikin Alqur'ani me ya faɗa dangane da manzanni? Da ya faɗi kowace al'umma ya ce: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan." Saƙon nasu me? An i'budu Allah, ba an i'rifu anna Allah huwa al-khaliq ba. Ba wai ku san Allah ne mahalicci ba, a'a, ku bauta wa Allah da kuka riga kuka yadda cewa shine mahalicci. Kuma dai ba ku manta kissar da muka yi magana a kanta makon da ya gabata, na tsohuwar da take cewa Fakhruddin Razi ba shi buƙatar ya rubuta dalilai har guda 1000 akan tabbatar da cewa akwai Allah, in ba don akwai kokonto 1000 a zuciyarsa dangane da wannan lamari ba. Sai ce mu ba mu yi karatu ba, amma mun san Allah yana nan kuma shine mahalicci. To wannan zancen abin da ake so dama a fahimta shine kamar da zai kawo mana nan a gaba. Za ku yi mamakin dan mai malamin ya faɗi wannan, saboda waɗanda aka samu saɓani da su a wannan babin, musamman masu harkar ilmul kalami da masu bin harkokin tasawufi, wato masu ɗariƙun sufaye, su a wurinsu ilimin Allah da abin da ake ce ma tauhidi, gayarsa matuƙar tauhidi shine tabbatar da rububiyya. Shi sa duk littafansu zancen ta haƙiƙin tauhidi shine tabbatar da akwai Allah, har mutum ya kai matsayin da zai samu fana'i, ya fana'i a rububiyya, ya kai ga matsayin da zai ce shikenan ya narke, shi ma ya zama shi. Wannan shine matuƙar abin da suke nufi da tauhidi. Duk inda za su yi bincike binciken su, zancen su baya fita daga wannan wuri. To wannan kuma bincike ne da masu ilmul kalami suka shigo da shi, dan hanyoyin da suka zo da su kawai don tabbatar da akwai Allah kuma shine ya halitta. Alhali kuwa a shar'ance wannan abun bai taba zama abin nema ba ma, ma'ana abin da za a ce domin sa aka aiko manzanni shine ma'ana abin nema. Ba a nufin cewa wai ba a yarda da shi, a'a, tilas ne kamar da na faɗa ɗazu. Lalle mutum ba zai zama musulmi ba sai ya yi mai, sai ya yarda da rububiyya, ɓangaren rububiyya. Amma kuma yadda da rububiyya ita kadai ba tare da yadda da uluhiyya da bautawa Allah shi kadai ba, menene? Bai shigar da mutum ma musulunci ba kwata-kwata. Ai an fahimci wannan zancen. Gashi za mu zo dai mu ji ƙarin bayani insha Allah a kansa. Sai ke cewa wala umirat bihi rusulu, kuma ba a umarci manzanni da shi ba, shi wannan tauhidin rububiyya. A wannan magana ce ta malamai, ka je ka bincika Alqur'ani. Shi yasa Allah madauki a cikin Suratu Ibrahim ne yake cewa qalat rusuluhum afillahi shakkun. Wannan ma yana cikin abin da wancan tsohuwa ake cewa ta faɗa, afillahi shakku, yanzu Allah akwai kokonto akan cewa akwai Allah? Ai ba mun wuce wannan wurin. Ma'ana ai wani zancen daban, a kawo maganganu akan wajibcin cewa a daina bauta wa kowa a bauta wa Allah. To don haka Allah ya aiko manzanni. Amma sanin akwai Allah ba shine abin da Allah ya aiko manzanni domin sa ba. Shi yasa kamar da nake ambata, waɗancan masu harkar ilmul kalami da sufaye a wurin sai ka ga tunda sun ɗauki ilimin da kuma aƙidar da yadda da tauhidin rububiyya shi kaɗai shine tauhidi, shi yasa duk da sun yadda da Allah shine mahalicci, shine mai waɗannan abubuwa ɗin na haƙoƙin rububiyya, wannan bai hana su bauta wani wanda ba Allah ba. Har sai ka ji mutum ya ce ai babu laifi a yi sujada ko ga dutse ne, muddin dai baka ƙudurci a zuciyarka cewa dutsen shine Allah ba. Ai suna faɗin wannan zancen, babu laifi ka bauta wa mutum ko mala'ika ko wani shehi ko annabi, kai masa bauta, a yi yanka da sunansa, a yi masa sujada har goshi, sai a ce wai ai ba a yadda da cewa shi Allah ba ne. Wai in ka yadda da shi Allah ne mahalicci ne sannan kai masa wannan, to a lokacin kafirci yake zuwa. Kaga wannan duka rashin sanin Allah ɗin ne.
Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala, in ka yadda akwai wani ba shi ba, to ko ka bauta wancan ɗin ko baka bauta wancan ba, an yi kafirci. Kun gane wannan zancen ai? Ma'ana, ko da baka yi sujadar ba, in ka yadda dutse Allah ne, me hukuncin mutum? An kafirta. Don haka ashe ba wai sai an yadda da rububiyar wani wanda ba Allah ba sannan kafirci yake zuwa. Kun fahimci dalilin da yasa suka yi hasirin tauhidi cikin rububiyya? Wannan shine abin da ya kai su zuwa ga wancan abin, saboda ba su yadda da wani abu shine tauhidi ba banda wannan rububiyya din. Allah sa an fahimci wannan gun. Yana da muhimmanci. Wannan shimfiɗar da malam yayi, ya yi ta ne bina'an akan ya san abin da za a zo a tattauna a cikin wannan littafin. Shubuhohin da aka ɗago su dangane da tauhidi, wanda saboda shi Malam Muhammad bin Abdulwahab ya rubuta littafinsa sharhu wannan Kashfu Shubuhat, dalilin daga cikin waɗannan matsaloli akwai wannan matsalar. Waɗanda suke tuhumar fahimtar Malam Muhammad bin Abdulwahab, wanda kuma ba fahimtarsa ba ce, wannan ita ce fahimtar malaman musulunci baki ɗaya can baya, musamman tun daga sahabbai, tabi'ai, kafin ma a haifi kakanninsu Ibnu Taymiyya, kafin a zo ma zamanin za a yi inda ma za a ce akwai wani malami sunansa Muhammad bin Abdulwahab. Wannan ita ce fahimtar musulunci asali ta gangariya. Waɗanda suka saba ma wannan tunani suna cewa wai ana amfani da wannan rarraba tauhidi gida biyun, a ce tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhidin asma'i wa sifat, dan a kafirta musulmi. Yaya mutum ya yarda da Allah shine mahalicci, Allah shine wanda ya yi sama da ƙasa, ya yi ɗan adam, ya yi aljan, ya yi mala'ika, ya yi komai da komai, shi ke gudanar da su, sai ku zo ku ce masa wai zai iya kafirta saboda wai ya yi tawassuli? A haka suke cewa ko? To duk wannan ku aje su, za mu zo mu ji su da kuma bayanan da malamai suka yi akai. Mutum ya bauta wani wanda ba Allah ba, kuma an ce bauta ce, sai ce a ba bauta ba ce, ai tawassuli ne. Za mu zo mu ji duk dai maganganu insha Allah akan waɗannan in mun yi haƙuri. To sai ce ba a umarci manzanni da wannan ba, a haka ne ko? Wala umirat bihi ar-rusulu a bija'ali ne ko? Na bija'ali da'watihim fi dhalika, wato manzanni su sanya da'awarsu cikin wannan abun. Babu wani manzo da Allah ya ce in ka je ka gaya wa mutane su san ni ne mahalicci, babu wannan umarni. Saboda sanin cewa Allah ne mahalicci, kamar da na faɗa mana, an gama da shi. Sai ke cewa wa inna ma amara Allah jalla wa ala bi tauhidihi fi ibadatihi. Abinda Allah ya umarni da shi shine a kadaita shi a wajen bauta, ba saninsa ba. Wa ba'atha al-mursalina jami'an li hadha al-amr al-azim. Kuma domin wannan lamari babba babba shine Allah ya aiko mala'iku baki ɗaya, an manzanni baki ɗayan su, domin su kira mutane su yadda da haka ɗin kuma su yi aiki da haka. Yace li hadha naqulu, don haka muke cewa, inji Malam Salih Ali Sheikh, inna dalila wahdaniyati Allah jalla wa ala, dalilin alamar hujjar cewa Allah shi kaɗai ne, fin rububiyyati, a cikin rububiyya, ya ce hadha laysa min manhaji ahli sunnati wal jama'a. Bincike akan ware wahalhalu da bincike da wasu rubuce-rubuce akan tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, Allah shine yayi halitta, shine mamallaki, shine mai gudanarwa, ya ce wannan ba cikin manhajin ahli sunnati wal jama'a. Shi yasa in ka kula, littafan da aka rubuta a babin rububiyya a zamanin yanzu, in ka kalle su, galibi malaman wannan zamanin ne suka yi su, saboda buƙatar 'yan wannan zamanin da suka fito da rikici a wannan zamanin. Amma kafin wannan zamanin, malamai can a baya, ba za ka samu malami ya rubuta littafi don bayanin maganar rububiyya ba, sai su waɗanda suka bi wannan hanya ta ilmul kalami sun mai da hankali a kansa, saboda su a fahimtar su shi kaɗai shine tauhidi. Amma malaman Ahlus sunna wal jama'a waɗanda ba su bi wannan harka ta falsafa da ilmul kalami ba, na san dai kun san ilmul kalami, yawwa, wannan harka ta ilmul kalam ba su bi ta wajen tabbatar da tauhidi ba. Wannan hanyar ta tabbatar da tauhidi gwargwadon hankali ba akan nassi ba, shi ake ce mai ilmul kalami. To Ahlus sunna ai ba su bi wannan hanyar ba ko? Don haka ba su rubuta littafai akan wannan irin manhaji na tabbatar da rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah sa an gane wannan. Alladhi tabi'u fihi tariqatal anbiya'i, su Ahlus sunna Wannan hanyar ko manhajin da a cikinsa suka bi hanyar annabawa, domin ahlus sunna hanyar annabawa suka bi. Annabawa kuwa kun ga idan zaka bi Alqur'ani, me zaka ji an faɗa a cikin Qur'ani dangane da saƙon da aka biyo annabawa? Shine su gaya wa mutane su bauta wa Allah, ba su gaya wa mutane su san Allah ne mahalicci ba. Shine sai ke cewa annahum yufiduna fihi, cewa su suna kwarara cikin wani abu, suna kutsawa ciki. Wala ja'aluhu ghayatan, kuma ba su sanya shi a matsayin gaya, wato matuƙa da burin abin da ake so a cimma, ko don haka aka zo duniya ba. Kama ja'alahu ta'ifatun min al-mu'asirina ghayatan fi dhalika, kamar yadda wasu daga cikin malaman wannan zamani ko mutanen wannan zamani suka sanya shi shine manufa, duk da cewa almutakallimuna sun riga su, ba iya malaman wannan zamanin ba ne. Wannan malaman wannan zamanin akwai, yana nufin waɗanda za ga sun ware littafai har sun yi rubutu. An samu kuma wannan, bari ku fahimta, har daga cikin malaman sunna an samu waɗanda sakamakon samun ƙungiyoyin nan na zamani masu inkarin cewa akwai Allah, an samu malamai sun yi rubutu, kuma rubutun yana da kyau, kuma ana buƙatarsa a filinsa. Kada ku ce ba shi da amfani, saboda in akwai rikici to akwai buƙatar malamai su ware rikici, ai su bayyana wa mutane yau. Amma zancen da ake yi baya cikin manhajin da ahlus sunna na farko suka mai da hankali a kansa, domin dama mutane ba su da rikici a kai. Amma yanzu da aka samu irin wannan ƙungiyoyin na zamani a cikin Turawa musamman da suke inkarin ba Allah, waɗanda suke shiga harkar abun ta hanyar intanet sun san website website da dama dubbai za ka samu da suke kiran mutane su yi watsi da akwai Allah. Ina jin dai mun taɓa wannan zancen ba sau ɗaya ba. To za ka ga wannan dalilin ya haifar da malamai a zamanin yanzu, sawa'un na malaman ahlus sunna da ba ahlus sunna ba, sun yi rubutu don su ja hankalin mutane cewa wannan magana ko mazhaba ƙarya ce. Amma dai zancen shine malaman ahlus sunna na farko da can tabi'ai baya da sahabbai a bayansu da manzanni da aka aiko daga Allah, babu wanda ya zo don manufar tabbatar da rububiyya. Shikenan abin da malami ke so mu gane. Sai ce wal mutakallimuna tariqatuhum fi hadha al-babi, su ko yan ilmul kalami su ne mutakallimun ne, masu harkar zance. Ana gane abu da tauhidi ta harkar zance, ba ta harkar nassi ba. To hanyar su fi hadha babi, a wannan babi, shine anna tauhid al-matluba huwa tauhidur rububiyyati, shine tauhidin da ake so, wanda ake nema bawa ya kai ya cimma, shine kawai tauhidin rububiyya. An kai da tauhidin rububiyya shikenan. Shi yasa in mun lura da bangarori daban-daban da aka yi a cikin ƙungiyoyin musulunci waɗanda suka karkace, ai kun san mun sha magana akan wasu, ana ce musu almurji'a ko murji'a. Me aqidar murji'a? Yawwa, masu cewa aiki baya cikin imani, ba rukune ba, baya cikin. In aka ce imani to kawai ma'anarsa at-tasdiqul qalbi, ka gaskata a zuciya. In dai ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah mahalicci akwai shi yana nan, to shikenan zaka shiga aljanna ko baka sallah. Wannan ita ce aƙidar waɗanda ake ce ma murji'a. Zancen ka yi aiki, ka yi da'a ga Allah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka je aikin haji, ka kyautata ma iyayenka, ka zauna da mutane lafiya, ka yi abubuwan da Allah yake so na filfili da farilla da sauransu, duk waɗannan in aka ce imani duk ba sa shiga. Imani kawai shine wai ka yadda da abu a zuciya, ka yadda da akwai Allah a zuciya, shikenan. Suka ce kuma duk abin da ka aikata ba zai cuce ka ba in kana da wannan imani ɗin. Wannan su ake ce ma murji'a. Sababin su su ma na karkacewa zuwa ga wannan shine hanyar ilmul kalamin nan da suka fahimci cewa abin da ake nufi da tauhidi kadai shine me? Shine ithbatun rububiyya. Kuma in kun fahimta har yanzu wannan kashe-kashen da aka yi na tauhidi zuwa kashi uku: tauhidin rububiyya, uluhiyya da asma'i wa sifat. Ko in sake in ce rububiyya, asma'i wa sifat da uluhiyya. Me yasa wasu malaman dama har suka mai da kashin kashi biyu? A haɗa rububiyya da asma'i wa sifat ɓangare ɗaya ne, uluhiyya kuma ɓangare ɗaya ne, har suka sa masa suna wannan tauhidil ma'arifati wal ithbat, tauhidi da ke magana akan ka sani ka tabbatar, ka san Allah ne mahalicci, ka san yana da sunaye da siffofi. Yadda da wannan ka gaba aikin wannan imani kawai ake so kai da wannan. Kun gane wannan abun? Shi kuwa Ɗayan tauhidin uluhiyya shine tauhidul qasdi wa talabi, shine abin nan tauhidi na manufa da kuma abin da ake nema da buƙatar da kake da ita hatta a gurin Allah. Me kake buƙata gurin Allah? Me za ka yi wa Allah? Aikin da ake nema daga gare ka. Kun ga shi wancan ai aikin zuci ne. Ina so ku gane wannan abun, dan duk in baka gane shi ba, yana cikin abin da yasa waɗannan ɗin suka faɗa wannan kwarin, suka tsaya kan cewa shi iya abin da ya shafi ƙudurcewa ta zuci ya wadatar da mutum, ba su shigar da harkar aiki a ciki ba. Dole ne mutum, ko ka yadda Allah ne mahalicci, to tilas sai ka bauta wa Allah. Wanda bai wa Allah sallah ba, ya je yayi wa wani, ko yayi wa gunki, ko yayi wa wani ice, ko wani mutum, ya yi mai ya yi shirka da Allah, ya kafirce wa Allah, domin wannan abun a bauta wa Allah din shine babbar alamar cewa ka zama musulmi. Allah sa kun gane wannan zancen. To dai mu je haka. Sai shi wal mutakallimuna tariqatuhum fi hadha al babi anna at-tauhid al-matluba huwa tauhid ar-rububiyyah. Su mutakallimun hanyar su a wannan babi shine cewa tauhidin rububiyya shine kawai abin nema, in ka same shi kenan. Shi yasa har yanzu ku haƙuri dai, in ka karanta littafan nan nasu masu ilmin kalami, su ma suna kasa tauhidi kashi uku, duk da cewa suna inkarin wannan na rububiyya, uluhiyya da asma'i wa sifat. Amma duk masu ilmul kalam in suna zancen tauhidi suna cewa ne inna Allaha wahidun, ko wahidun fi zatihi fala qasima lahu. Kun taba jin wannan? Inna Allaha mene? Wahidun fi zatihi fala qasima lahu ko fala juz'a lahu. Na biyu, inna Allaha wahidun fi sifatihi fala shabiha lahu. Kun fahimci wannan shi ma? Zan ga fasara mana. Na uku su ce inna Allaha wahidun fi af'alihi fala sharika lahu. To wannan shine duk littafan ilmul kalam da kuke karanta, Jawharatut Tauhid da meye da duk Ummul Barahin da wannan ma duk na baya baya ne, da na can farko da malaman wannan harkar suka rubuta, duk zancen su akan tauhidi bai fita daga wannan zancen ba. Ba za ka ji umarnin kar a bauta wa gunki ba, dan ba su ɗauki wannan ababun tauhidin da Allah yake buƙata ba. Sai dai sai gashi nan a Qur'ani Allah hana bautar gunki, amma in an tambaye su meye tauhidi, iya nan suke tsayawa. Kun fahimci abin? Suna cewa inna Allaha wahidun fi dhatihi, Allah shi kaɗai ne a zatinsa. Sai su ce fala qasima lahu, don haka ba shi da wani abokin wato kismi wanda suka kasu su biyu, ma'ana zatinsa baya rabuwa zuwa juzu'i juzu'i, kismi kismi. Shine ma'anan tauhidi. Kun gane wannan? Ina masu fassara tauhidi zuwa Turanci? In an ce menene ma'anar tauhidi da Turanci, sai su ce the unity of God. Kuna jin wannan? Wasu na faɗa ko? To maganar unity daga nan aka fassara ta, ba fassara ce mai kyau ba. Fassarar tauhidi da Turanci monotheism. Monotheism shine tauhidi, ma'ana a bautawa Allah shi kaɗai, shine ma'anar tauhidi. Amma unity, ka ce Allah a haɗe yake, to wannan fassara ce ta la qasima lahu ɗin, cewa zatinsa tare yake gu ɗaya, ba rarrabe yake. Shi yasa ƙarƙashin wannan suke kore siffofin khabariya, a sifatul khabariya. Wane ne a sifatul khabariya? Siffofin da ba dan khabar ya zo mana da su ba, da mu ba mu san su ba, ba wanda hankali ba zai kai ka ka fahimci Allah yana da su ba, su ake ce ma asifatul khabariya. Su ne kamar da hannu, da ido, mun gane, da fuska da Allah maɗauki yake faɗa a Ƙur'ani. Wani su ne asifatul khabariya. A gun waɗannan mutanen, dalilin kore waɗannan sifofin shine wancan wahidun fi zatihi fala qasima lahu din. Sai suka ce tunda in ka ce yana da hannu yana kaza, to yana da ɓangarori kenan. Kun fahimci zancen? A ƙarƙashin wannan suka kore wannan. Sannan suka zo suka ce wahidun fi sifatihi fala shabiha lahu. Wannan kuma daidai ne, cewa shi kaɗai ne a sifofinsa, ba shi da abokin kama. To da a ce hujjar su a nan shine laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, da yayi daidai. To amma zancen su daban ne a nan shi ma. Wannan kuma mu ƙyale shi, ba shine mahallin mu ba. Na uku suka ce Inna Allaha wahidun fi af'alihi fala sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a ayyukansa, shi kaɗai ne a ayyukansa, halittarsa da ya shi kaɗai, babu wanda ya taya shi. Wannan ma gaskiya ne. Amma sanin waɗannan abubuwan guda uku, da wahidun fi zatihi fala qasima lahu, da wahidun fi sifatihi fala shabiha lahu, da wahidun fi af'alihi fala sharika lahu, to dukkansu sunansu ɓangaren tauhidin rububiyya da asma'i was sifat. Su kuma waɗannan ba dan su Allah ya aiko manzanni ba. Abinda Allah ya aiko manzanni domin sa shine in ka yadda da fala qasima lahu din, fala shabiha lahu, da fala sharika lahu fi af'alihi din, to kuma sai ka bauta masa. In ka yadda da wancan a zuci baka bauta masa ba, ka je ka bauta wa gunki da shehi da wani mala'ika, to kafirci yana nan, ba a musulunta ba. Kun fahimci wannan zancen insha Allah? Wannan shine asalin abin da ake so a kai zuwa gare shi. Mu je. To sai yake cewa har ya ce wali hadha yaj'aluna aw yujibuna alal ibadi, don haka ne zaka ga suna sanya ko suna wajabtawa bayi an nazara, su yi bincike. An nazar nan suna nufin bincike, mun sha faɗa ko? Awil qasd, ko kuma nufi, ila nazar, nufin bincike din, aw ashak, ko kuma yin kokonto. Ai mun sha wannan zancen shi ma. Wasu sun tuna, wasu sun manta. A cikin bayanin, in ka karanta littafan waɗannan mutane masu harkar ilmul kalamin su, wanda a wurin su tauhidin rububiyya shine komai, akwai wata tambaya da take tasowa, ita ce awwal wajibin alal mukallaf. Mu na san da malam mai Ahalari bai faɗa a cikin littafinsa, da mutane da yawa ba su san ma akwai wannan mabhasin ba, su karanta littafin ilmul kalam ko. Malam mai Ahalari ya faɗi wannan zance, amma shi amsarsa daidai ce ko da bai yi tafsili ba, bai yi bayanin daki-daki da za a gane inda ya dosa ba. Yawwa, amma ba mamaki yana nan kasancewar mutumin a wannan area ne, kuma tasirin waɗannan abubuwan suna nan ƙuru-ƙuru, amma dai bai bayyana ba dai alal aƙalla a cikin littafinsa na Ahalari. Tare da cewa dai mun sani a manhajin malami Ahalari, malami ne da yana da rubuce-rubuce ma da ya raddi ga sufaye. Yawwa, tare da kuma a area su shi ma yake zaune, don mutumin Algeria ne, Algeria ta yanzu. A cikin littafinsa ai ya faɗa awwal wajibin alal mukallafi, zai ce me? Tashihu imanihi. Wannan magana ce a dunkule. Tashihu imanihi, mai ilmin kalami zai iya fassara abinda ake nufi ita ce wannan ilimin rububiyya ko? Mai ilimin sunna kuma hakika shi ma zai iya fassara abinda ake nufi da tasihun imani, ya san haƙƙin ubudiyar Allah a kansa. Duk zaka iya bashi wannan fassara. Yawwa. To su waɗanda suka gabace shi daga cikin manyan malaman ilmul kalami, a rubuce-rubucen da suka yi na wannan harka ɗin, in suka zo suka ce awwal wajibin alal mukallaf, abu uku suke faɗa. Wajibin farko akan mukallafi, kun dai san mukallafi shine baligi wanda ya kai a ɗora masa doka. Suna cewa wajibin farko a kanka in ka balaga shine kokonto. Ɗaya kenan. Ko su ce bincike, ko su ce nufin bincike. Abin da ya fara zama wajibi daga lokacin da kai mafarkin farko ka zama baligi, to wajibinka shine duk abin da ka sani a zuciyarka ka karya, ka fidda shi, ka ce baka yadda ba, sai kana kokwantansa kawai, sai ka bincike. Don haka sai ka fara bincike, wai akwai Allah? Ma'ana, amma kafin wannan ka fara binciken, da za a tambaye ka, za ka ce a ban sani ba. Kun bai wannan zancen kuwa? Kun akwai hatsari sosai. Yau da haka asali wannan hanyar a karkace ta zo wa mutane, kuma shi yasa mutane suka karkata a harkar tauhidi a cikinta. Awwal wajibin sai a ce alal mukallafi, sai a ce imma nazar wa imma al-qasd ila nazar wa imma shak, ko dai wannan ko wancan ko wannan. Wannan shi ma ku ƙyale shi. Sai kama huwa ko kama hiya aqwalun indahum, kamar da suke dai ra'ayoyi ne guda uku a wurin su. Shine abin da ke aqwalun, ma'ana aqwalun ikhtalafu fiha. Sai ce fa ithbatu tauhidir rububiyyati. Don haka ya kai mai karatu, mai sauraron wannan darasi, ka fahimci fa ithbatu tauhidir rububiyyati, tabbatar da tauhidin rububiyya, wa anna Allah jalla wa ala, kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-wahidu, shi kaɗai ne, fi rububiyyatihi, wajen zamansa ubangiji, kamar wancan abubuwan da na faɗa guda uku wanda su suke cewa Yace hadha huwa tauhidu indahum, wannan shine tauhidi a wurin su. Yace wa hadha laysa bil amri indana, mu a wurin mu mabiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba shine lamari ba. Wa bi hadha atba'ul anbiya'i wal mursalin alladhina qafaw athara as-salaf as-salih. Don haka wannan ya fi kama da wali hadha yake so ya faɗi a nan, la'alla tunda da baki ne yake faɗi, mai rubutun ya ji kamar ba'un ce, amma wali hadha fi dacewa a nan. Wali hadha, don haka zaka ga atba'ul anbiya'i wal mursalin alladhina qafaw athara as-salaf as-salih, waɗanda suka bibiyi gurbin magabata na ƙwarai, tajidu indahu, mun gani, wali hadha tajidu indahu, don haka zaka samu a wurin mabiya sunna, mabiya salaf, mabiya hanyar magabata, zaka samu indahum min barahini tauhidil ilahiyyati ma fihi tafsilu, zaka samu abin da yake bayanin daki daki wajen hujjojin tauhidin uluhiyya. A wurin mabiya magabata zaka ga abin da suka fi mai da hankali akai shine fito da hujjoji bayyanannu, kuru-kuru, masu ƙarfi, wanda ba kokonto a cikinsu a ƙur'ani, a sunna, dangane da cewa Allah shine wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Shine ma'anan tafsili, bayani daki-daki mai faɗi. Wat tafsilu wal kalamul mukarrar ne, shi ma wat tafsilu wal kalamul mukarraru fihi, da kuma bayani dai daki-daki da maimaita zance, allazi yu'idunahu fihi, wanda suke maimaitawa, a faɗa a sake dawowa a sake maimaitawa, yu'iduna fihi wa yabda'un, shine ma'anan yu'i, kaman dai yu'idu wa yabda, ma'ana ya fara ya ƙare ya sake dawowa, shine ma'ana kayi abu ka sake maimaitawa. Wa yukarriruna li ajli tathbitihi, domin tabbatar da shi, wa iqamati hijaji, da tabbatar da hujjoji, wal hujjati alaihim, da kuma har yanzu dai tsaye da hujja akan mutane, sai ce shi zaka samu a wurinsu. Ma'ana in ka dubi rubuce-rubucen magabata malamai, abin da zaka samu suna yi shine waɗannan bayani na hujjojin cewa Allah ne wajibin a bauta masa, wajibi ya zama sallolinmu duka Allah za a yi wa, wajibi ya zama zuciyarmu ta yadda ba wanda za a yi masa yanka sai Allah, babu wanda za a rantse da shi sai Allah. Mun fahimci waɗannan. Za mu ga cewa a rubutun malamai da suka bi hanyar magabata, to irin wannan abin suke kawowa su yi bayani da kiri. Alhijaj ana nufin ja, wato hanyoyin nazari da bincike da jayayya da tattaunawa da jidali, shine ma'anar hijaj, da na muhajati ne. Sannan kuma da kafa hujja alaihim. Sai ce amma ghairuhum, amma wasu wanda ba su ba, fa innahum yatawassa'una fi abwabi tauhidir rububiyyati, za ka ga sun fi mai da buɗaɗawa, su yalwata, su buɗaɗa zance, su tsawaita zance akan tauhidin rububiyya maimakon tsawaita shi a bayanin dalilai na tauhidin uluhiyya. Allah sa ana fahimta. Sai ce wa man abadallaha jalla wa ala wahdahu, duk wanda ya bauta wa Allah shi kadai, la sharika lahu, ba tare da abokin tarayya gare shi ba, to tadammana zalika annahu muqirrun bi rububiyyatihi wahdahu. To wannan bautawar da yayi wa Allah shi kadai ya riga ya ƙunshi yaddarsa da cewa Allah ne rabbu. Mun yi wannan zancen makon da ya gabata ko tambayar da kai akan me alaka tsakanin aqsamut tauhid, al'alaqatu baina aqsamit tauhid, wannan tauhidin rububiyya da tauhidin asma'i was sifat, dukkaninsu alaƙarsu da tauhidin uluhiyya alaƙatu talazum ce. Ma'ana duk mutumin da ya yadda da rububiyar Allah, to ana neman sa tilas ya bauta wa Allah. Mun gane? Haka duk wanda ya yadda da asma'i wa sifat, to ana neman sa tilas ya bauta wa Allah. Amma wanda ya riga ya bauta wa Allah ɗin shi kaɗai, bai haɗa shi da kowa ba, to wannan bautar ta Allah shi kaɗai ai ta ƙunshi wancan, ya riga ya yadda ne da wancan ɗin. Ai kun fahimci bambanci? Ma'ana da bai riga ya yadda da Allah ne mahalicci ba, ya ka yi tafiya bauta masa shi kaɗai. Kun fahimci wannan? Don haka yadda da ka bauta masa shi kaɗai ta riga ta ƙunshi yadda da cewa shine Allah, shine Ubangiji mahalicci mai arzutawa da sauransu. Amma in ka tsaya a ƙofar farko ta yadda da cewa shine mahalicci, sai ka tsaya ita kaɗai ka dawo, to baka bauta wa Allah ba. Duk wanda bai bauta wa Allah ba ko bai musulunci ba, haka bai musulunta ba.
Ai kun gane bambanci. Amma in ka tafi har ƙofa ta ƙarshe ta ka bauta wa Allah, to ai kaga dama ka riga ka bi ƙofar farko, ka bi ta biyu, ka riga ka gama gamsuwa shi ya halicce ka, ya yi maka arziki, ya yi maka abin da yake buƙatar kai masa godiya akai. Godiyan nan kuma ita ce bautan nan. Allah sa an fahimta. To shine dai zance.
Ko da mutum ya ikirari da baki, sannan kuma zuciyarsa ta aminta akan cewar Allah shine mai halitta, amma sai kasance kuma baya iya yin bauta, baya Bautawa Allah shi kadai akan yin haka, akan wannan maganar da ya faɗa da kuma yadda da zuciyarsa.
Na'am. Na'am. Baya bautawa Allah. Na'am. Na'am.
Kenan har yanzu shi imanin nasa yana nan a matsayin Yadda da Allah cewar
A matsayin me? Ai ba ma a matsayin komai yake ba. Shine zancen da ake so a fahimta. Bai musulunta ba. Duk mutumin da ya yarda da Allah shi ya halicci sama da ƙasa, ya halicce shi, sannan kuma zai bauta wa wani wanda ba Allah ba, to bai musulunta ba. Shine zancen da ake yi. Bai san musuluncin da Allah ya aiko manzanni domin sa ba. Ga dalilin, kar mu ja da yawa, gashi nan a cikin littafin malam ya ambata mana. Sai wa man abadallaha jalla wa ala wahdahu la sharika lahu tadammana dhalika annahu muqirrun bi rububiyyatihi wahdahu duna ma siwahu, ba tare da waninsa ba. Yace bi khilafi man wahhada Allah fi rububiyyatihi, sabanin wanda ya kadaita Allah a rububiyya, ya je ya tsaya a inna Allah wahidun fi dhatihi fala qasima lahu, inna Allah wahidun fi sifatihi fala shabiha lahu, inna Allah wahidun fi af'alihi fala sharika lahu, ya tsaya iya nan. An fahimci wannan? Yace fa innahu qad ya'budu ma'ahu alihatan ukhra. Wannan ba zai hana ya bauta wani wanda ba Allah ba. Zai iya ɗaukar wani ya bauta masa. Zai je gaban dutse ya yi sujada, zai je gaban wani shehi ya yi sujada, ya bauta masa, ya yi abin da ba a yi wa kowa sai Allah. Kun gane wannan zancen? Shi ce kama fa'ala ahlul jahiliyyati, kamar yadda mutanen jahiliya suka aikata. Fa innahum, domin ku su, muwahhiduna fi akthari afradir rububiyyati. To ga zancen nan mun zo kansa. Mu koma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya aiko manzo Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo? Ya fara zuwa kogon Hira, mala'ika Jibril ya yi masa wahayin farko. Ya dawo gida, aka yi masa wahayin ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir. Aka umarce shi ya tashi ya gargaɗi. Umarnin me ya fara yi? Me ya fara gaya wa mutane? Qulu la ilaha illallah tuflihu. Su kuma Larabawa sun san in an ce la ilaha illallah, sun san me ake nufi. Daga baya ne, bayan wannan harkar ta ilmul kalami ta shigo wa mutane, in an tambayi mutane la ilaha illallah me fassara ta, sai su ce la khaliqa illallah wala raziqa illallah. Wannan kuskure ne. To abin da Larabawa na can jahiliya suka sani, in an ce musu la ilaha illallah, ma'ana la ma'buda illallah, babu wanda za a bauta masa sai Allah. Su da suka fahimci haka, shi yasa suka yaƙe shi. Domin in ba haka ba, in zancen la razika ne da la khaliqa, su sun san shi tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Qur'ani. Kun fahimci wannan zancen ko ba ku fahimta ba? Me ya dalili? Gashi. Shi yasa kafin nan malamin abin da ya faɗa mana shine ya ce fa innahum muwahhiduna. Kun gani? Su masu tauhidi ne, masu tauhidi. Amma wani tauhidin? Rububiyya. Kuma fi akthari afradin rububiyyati. Yace sun kadaita Allah a cikin mafi da yawa daga cikin, ko mafi yawan ɗaiɗaikun abubuwan da su ne haƙƙin Allah a rububiyya. Shine ma'anar afradin rububiyya. Rububiyya tana da usul da kuma waɗancan afrad ɗin. Usul ɗin shine na gaya mana waɗancan: alkhalqu wal mulku wat tadbir. To sannan akwai afradin sauran abubuwa da arzitawa da sauran abubuwa da wanda duk zaka iya komo da komai cikin waɗannan uku. Duk sauran ayyukan guda da yawa, afradin su ɗaiɗai da ɗaiɗai zaka iya dawo da su. Yanzu misali, in an ce daga cikin aikin Allah akwai arrazqu, arzutawa, a wani babi zaka sa shi? At-tadbir ne, gudanarwa ko? Yawwa. Haka nan abin da ya shafi kaddara da ya rubuta na bayi, wani zai zama kaza, wani zai zama kaza, kuma ya zo ya zama din, duk a babin tadbiri yake. Samarwa bayan babu, a babin mai take? Alkhalqu. Sannan kuma sarauta akan abin da yake yi, shi ne kadai ne sarki, shi ne mai iko akai, a babin mai yake? Mulki. An fahimci waɗannan. To.
To komai na daga cikin abubuwa afradin rububiyya za a iya dawo da su zuwa ga waɗannan usul ɗin. To su waɗancan mutane na jahiliya kafin zuwa manzo Allah kuma har manzo Allah sallallahu ya zo ya same su, sun yarda da ɗaiɗaikun waɗannan abubuwan. Da za a tambaye su waye muku kaza da kaza, me za su ce? Allah. Wannan kuma labarin ina muka same shi? Ba labarin kissa su ta tatsuniyar jahiliya ba, a'a, Allah ne ba mu labari cewa a zukatansu sun yarda da cewa shine mahalicci, a zukatansu sun yarda da cewa shi ke ba su arziki, a zukatansu sun yarda da jinsu da ganinsu duka Allah ne ba su. A'a, sun yarda da rububiyya ko ba su yarda da rububiyya ba? Kun yarda da wannan zancen? To amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su suka zama kafirai? Saboda ba su bar bautawa Lata da Uzza ba. Ashe a nan magana take. Allah su kuma yanzu zancen. Don haka bautar wani wanda ba Allah ba shi ake ce ma shirka, kuma shi ne yake rusa la ilaha illallah. Mutum ba zai zama ya zama musulmi ba sai ya yarda da wannan abin na ɓangaren uluhiyya, ko da kuwa ya yarda da rububiyar cewa Allah ne mahalicci. Domin kuwa ga kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yarda da Allah ne mahalicci. Wannan maganar la qasima lahu da la shabiha lahu da sauransu, ai duk ƙarin bayani ne kawai. Amma asali yadda da cewa Allah shine mahalicci, shine mai arzutawa. To waɗancan ma sun yadda da wannan, amma kuma sunansu kafirai. Allah maɗauki ya turo manzo ya ce musu su daina bautar gumaka, kuma in ba su daina ba Allah ya umarce shi yaƙe su, har aka yaƙe yaƙe tsakaninsu. Ya za a yi yaƙe yaƙe tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda sun yadda da Allah ne mahalicci? Kuma a zamanin yanzu sai mutum ya ce in ka yadda Allah ne mahalicci kawai ya ishe ka, ko da ka tsuguna ka yi sujada ga dutse, ga shehi, ga wani mala'ika ko kabarin wani mutumi, a ce ba komai. Kun fahimci wannan zancen? Da haka la ilaha illallah ba a fahimce ta ba har sai an yarda da Allah shi kaɗai za a baiwa ayyuka, ba kawai ƙudurtawa a zuci cewa shine mahalicci ba. Allah nake roƙo sa an fahimci abin da nake bayyana. Tayyib. To sai ce walakinnahum, sai dai su ma'a zalika mushrikuna, tare da kadaitawa su ga Allah a wajen halitta, duk da haka mushrikai sunansu. Ma qadahum tauhidur rububiyyati ila tauhidil ilahiyyati, domin wannan tauhidin rububiyyar da suka yadda da shi bai ja su sun yadda da tauhidin ilahiyya ba, wanda kuma shine maqsudi. Qala jalla wa ala, Allah maɗaukaki ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. A ina muka samu wannan labarin da Allah? A Qur'ani. Wala in sa'altahum, lalle da zaka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa? Babu wani wanda ya taba cewa Lata ko Uzza. Suna son Lata da Uzza ko ba sa son su? Tsakani da Allah suna so, shi yasa ma suke bauta musu. Amma duk da hakan an ce waye halitta, za su a ina wannan dama haƙƙin Allah ne. To aka ce me yasa to kuke bauta waɗannan, sai ai waɗannan suna da fada da matsayi da daraja ne a gun Allah, shi yasa muke bauta musu don su kusantar da mu zuwa ga Allah, mu zunubanmu sun yi yawa. Kun gane wannan zancen? Yanzu mai wannan zancen ya yarda da Allah ne mahalicci ko bai yarda da shi ba? Ya yarda. Amma ina ne matsalarsa take? Bai yadda da cewa wannan abin da ya ɗauka tawassuli da kamun kafa ɗin nan, nan asalin ibada take ba. Insha Allah an fahimta. To sai kuma yake cewa wa qala subhanahu, a ma'ana in an tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, ai na fasara ayi ko za su ce Allah ne. Wa qala subhanahu, kuma Allah madauki har yanzu a suratu Yunus yana cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ka ce da su Allah ne ko subhanahu wa ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratu Yunus a ina aka saukar da ita? Makkiya ce ko? Yawwa. Tunda kwa makkiya ce, tana magana ne a zamanin da aka saukar da ita, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hijira ba. A ina yake? A Makka yake. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su, a ina ne? Man yarzuqukum minas sama'i, wane ne ke arzuta ku daga sama? Ashe kun arziki daga sama yake, ruwa da yake zubo da shi, ku yi shuka ko ma ba ku yi shuka ba, wani abu ya tsiro da za ku yi amfani da shi ku ci, nan ne arzikin ku yake. Wane ne ke wannan? A haka ne ko? Man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne ke arzuta ku daga sama da kuma ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absar, ko kuma ka tambaye su wane ne ya mallaki Jin da kuke da shi, wal absar, da ganinku zai iya ɗaukewa. Kana zaune da idanka, Allah zai iya ɗauke shi ka koma makaho. Kana zaune da kana ji, Allah ɗauke maka jin nan ka koma kurma. Waye mallaki wannan? Sannan wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, shine abin da yake nufi cewa ila an qala fi akhir ayati surati Yunus, har inda a ƙarshen ayan nan ta suratu Yunus yake cewa a menene fasa yaquluna Allah. Kafin nan ai cewa yayi wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amra. Kun gani? Fasa yaquluna Allah. Wane ne ke fidda matacce daga rayayye, ya fidda rayayye daga matacce? Kuma wane ne ke gudanar da lamura? Kun ga tadbiri ya zo nassin Alqur'ani ko? An samu me? Alkhalqu, an samu kuma almulk, milkin waɗannan abubuwan, as-sam'u wal basar. Kun ga amman yamliku, kun gane? Ga maganar mulkin ta shigo. Waye mallaki wato jinku da ganinku? Wa man yudabbiru al-amr. To ga usulul rububiyya sun shigo a cikin wannan aya ta suratu Yunus. Kun fahimci wannan? Da aka tambaye su fasa yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Waɗannan kuwa in har mutum ya yarda da su, to su ne ake cewa ya yarda da me? Da rububiyya. To ga wani ya yarda da rububiyya amma kuma ba musulmi ba ne, sunansa mushriki. Allah ya ce afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ku zo ku bauta masa ba tunda kun yarda shine mai waɗancan abubuwa? Insha Allah zancen ya bayyana. To shine abin da yake nufi. Sai al maqsudu min hada, manufa dai a wannan zance namu baki ɗaya da muke yi shine ko ita ce annal ghayata min ba'thi al anbiya'i wal mursalin, shine a manufar da ta sa aka turo aka aiko annabawa da manzanni, huwa ta haƙiƙu tauhidil ibadati, shine a tabbatar da tauhidin ibada, wa iqamatil hujjati fihi, da kuma tabbatar da hujja a kansa, wa kashfi shubahi anhu, da kuma yaye da yaɗe duk wata shubuha da ta bibiye shi ta lulluɓe shi, to a yaye wa mutane duk shubuhar da za ta hana mutane su gane cewa Allah ne ya waje ba su bauta masa. To aikin manzanni ne su yaye musu wannan, su ce me yasa kuke kaza kuke kaza, yanzu abu kaza inda kuke wa yake muku? Ba Allah ba? To tunda kun san haka ku zo ku bauta masa mana. Wannan shine bayanin abin da ake suna duk inda kaga ko sun yi amfani da rububiyya, to wasila ce ta akai ga mai abautawa Allah subhanahu wa ta'ala, wato a uluhiyya. Sai ce wa idahi dalaili, da kuma bayyana dalilai, fihi, a cikin uluhiyya din, bi tafsilin, da wato bayani daki daki, wa idahi afradihi, idahi ne ku gyara wasalin, ba idahi ba ne, idahi afradihi, da kuma bayyana dai ɓangarorinsa ɗaiɗaiku. Wala yakhfa alaikum qaulur rabbi jalla wa ala, kuma maganar Allah Maɗaukaki dai da ya faɗi bata ɓuya ba gare ku, shine faɗin Allah da yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, lalle mun aiko manzo a kowace al'umma, an ibudullaha, in ya zo abin da zai ce wa mutane shine ubudullaha, ku bauta wa Allah, a wajtanibu taghuta, kuma ku nesanci duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Faminhum man hadallahu, daga cikin su akwai wanda Allah ya shirya, wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalatu, a cikin su kuma akwai wanda bata ya tabbata a kansa kuma zai dawwama a cikin wuta. Wannan shine sababin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzanni domin sa. Kuma za mu tsaya a nan saboda lokaci. Zai zama darasinmu na gaba za mu tashi akan inda yake cewa ad-da'watu ila tauhidi hiya mirathul anbiya'i, cewa da'awa zuwa ga tauhidi shine gadan annabawa. Amma dai insha Allah yanzu kun fahimci dai wannan maqsudin cewa tauhidin rububiyya shi kadai baya wadatarwa, sai an hada da tauhidin uluhiyya. Kuma insha Allah duk kun riga kun fahimce su. Wannan shine sababin da yasa zaka ga Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab wannan fahimtar da yayi ya zama in kana karanta littafansa sai ga kamar jahilai kawai yake gayawa, ko yana gaya wasu abubuwan da kai zaka ga kama rena su, ka riga ka haddace su, amma su ɗin ake nannagawa. A zamaninsa a masallatai zama ake a ɗauko wannan usulu thalatha, thalathatul usul nan, a zauna da tsofi da wannan su alqawaidul arba da su al-usul sit, zama ake har tsofi a sai sun haddace, su haddace su fahimta. Wannan shine ilimi.
Allah sa kun fahimci wannan abu. Amma ba kawai ka tafi yawo kai ta wasu zance akan abubuwan da ga basics, ga waɗannan ƙananan abubuwa wanda kuma su ne ginshiki, ba zan ce musu ƙanana ba, su ne manya-manya kuma ginshiƙai, amma ba a fahimce su ba. Wannan kuma shine dalilin da yasa za ka ga malaman da suka fahimci wannan kullun zancen su shine a dawo kan wannan ɗin. Na taɓa ba ku kisar wani malami da aka yi Kitabut Tauhid aka ƙare, da aka dawo za a sake littafi, ya ce a sake Kitabut Tauhid, aka sake dawowa sai aka yi wajen sau bakwai. Shine yake ɗalibai suka ce, "Malam, ai mun gane Kitabut Tauhid yanzu mun gama." Yake ce musu, "Jiya an je an kai wani wuri, kun je kuna ta faɗa, akwai gidan giya, akwai gidan karuwai, akwai kaza, akwai kaza, ku ne kuka yi?" Sai eh, a suka ce eh, ɗalibansa kenan. Sai ce, "Jiya kuma an kai wani kabari, kun je kabarin, a lokacin da aka kai wani bawan Allah aka binne shi, akwai wani a wurin yana roƙon mutane a cikin kabarinsu, kun kula shi?" Suka ce a'a. Sai ce, "To ba ku fahimci tauhidi ba. In dai har yanzu abin da ya dame ku shine zina da shan giya a cikin gari, amma ga shirka ana yi, ba ita ce ta dame ku, to ba ku fahimci Kitabu Tauhid. Don haka mu sake." To shine abin da ake don haka a komo a sake wannan asalin. So shi wannan yana cikin ilimin da bai halatta baka san shi ba. Ku fahimci wannan zancen? Ba cikin ilimin da in ka ga dama ka san shi wani zai iya ɗauke maka. Harkar sallar gawa da harkar abubuwan da sallah ma da kabbara, waɗannan abubuwan wajibi ka san su, su ma tun da farillai ne. To amma duk abin da wani zai iya ba wajibi ba ne a kanka, bayan ku ga wannan baka san shi ba. Wannan ba za ka shiga aljanna ba sai da shi. An fahimci wannan zancen? Kuma wani ba zai ɗauke maka ya zama ya yarda da shi dan ɗan gidanku ba ne shikenan a ce a gidanku ma akwai mai tauhidi, don haka shikenan dukan ku kuna da tauhidi. A'a, kowa sai ya samu nasa. Allah sa mun fahimci wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da tauhidi a zukatanmu. Allah ya warware mana shubuha da take cikinsa. Allah ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.